Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa sahabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muke 8 ga watan azumin Ramadan, shekara ta 1441 hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya yan uwa masu albarka, har yanzu muna cikin wannan wata mai alfarma, muna cikin goman farko wanda har yanzu dai akwai karsashin jin daɗi wato da zuwan wannan watan azumi. Muna masa mara balale. To me ya kamata mu yi? Aikin alkhairi baya karewa, kowa da baiwar da Allah ya mishi. Wani Allah ya mishi baiwa ne ta wato sadaka, wani Allah ya mishi baiwa ta ciyarwa, wani Allah ya mishi baiwa ta karatun alkur'ani, wani Allah ya mishi baiwa ta sadar da zumunci, wani Allah ya mishi, kowa da baiwar da ya mishi. To waɗanda Allah ya musu baiwa ta sadaka, to wannan wata ne fa na sadaka. Allah maɗaukin sarki ya mana bonus, ya mana bonanza a cikin wannan wata. Duk ibadan da mutum ya yi a cikin wannan wata, Allah yana ninninka masa lada. Shi sa ma za ku samu cewa mafiya yawan masu arziki sukan yi ƙoƙari su yi kirdadan lokacin cire zakkansu ya dace da lokacin watan azumin Ramadan. Saboda me? Saboda sun san irin ɗimbin lada da za a sake ninkawa. Zakka wajiba ce, ko a Ramadan ka cire ko ba a Ramadan ka cire ba, Allah zai baka ladanka. Amma waɗanda suka dace arzikinsu ya shekara ta kewayo daidai kan watan azumin Ramadan, to su suna cire zakkansu. Zaka ga mafiya yawa suna cire zakka. To kai ma da baka da zakkan, dukiyarka bata kai da zaka cire zakka ba, ai akwai sadaka da zaka yi. Saboda haka wannan sadaka din da zaka yi da abin da kake so ka yi din, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya mana umarni da mu ciyar a kowane lokaci. Wa anfiqu fi sabilillahi, idan ka dinga ƙirga wa anfiqu fi sabilillahi a cikin Alkur'ani, to ba za ka iya ƙididdige adadin su ba. Saboda Allah maɗaukin sarki yana so mutum ya ciyar da ɗan uwansa, ka cire ɗan uwanka daga cikin baƙin ciki, ka sanya wa ɗan uwanka farin ciki. Don haka kowa ya yi gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya sa ya tsara mishi cewa zai yi. Idan ka yi wannan, to Allah maɗaukin sarki zai baka lada mai ɗimbin yawa. Domin ba yawan dukiyar da zaka ciyar ita ce ba, a'a, ikhlasin da zaka yi da tsarkakewa da zaka yi da yi domin Allah da zaka yi shine zai baka wannan lada. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ba mu dama mu taimaka wa 'yan uwanmu, mu kuma ba da sadakoki masu ɗimbin yawa. Anan za mu tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.